Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗai, a gefen gadon ka kan kwan, haka nan wanda bai da komai gida guda za shi je ya kwana, a ɗaki guda ikan kwan, a kayan gado To in gari ya waye ta nan duka dangantakan ku daidai.
Barka ya Alhaji. Barka nan. Lafiya, lafiya, ya hidimomi? Mun gode Allah. Ya bayan saduwa? Lafiya, lafiya. To madalla. Yawa, sannu. Yawa. Sannu. Yawa. Bismillah. To madalla.
A'a, dangantakan ku daidai.
Yawwa, Alhaji, ya gida dai kuma ya iyali?
Kai mai akwai ka gane in kana taƙamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kanka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce wane ya taho.
Madalla. Ya jama'a? Ko in ce ya gona? Ya shuke-shuke, ya kuma dabbobi? Ko ba a haɗawa da dabbobi ne? Ana haɗa, ana
Sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai.
Ana yin zomaye, ana yin kayan lambu.
Alhamdulillah.
Su ayaba ma muna yi.
To. To, alhamdulillah. Yawa. Sannu. Yawa. Sannu. Alhaji, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yawwa, an ce wai yawan gaisuwa Alhamdulillah.
ya fi yawan faɗa. Barka.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gamo da Katar. Yau Allah ya sa cikin ikonsa mun yi katari, mun sami wani shahararren ɗan kasuwa, manomi, gogagge a harkan yau da kullum, wanda shine za ku ji sunan shi da bakinsa zai faɗe, domin an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Dama irin wannan shiri, kamar yadda kuka sani, muna hira ne da wasu mashahuran mutane da suka shahara a fagensu na rayuwar yau da kullum, kuma kila sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, gashi yau ana damawa da su. Da yardan Allah gobe ma idan Allah ya yarda da su za a dama a bisa hukuncin Ubangiji. Don haka yau ga wanda muka yi katarin gamo da shi. Alhaji, ya sunanka?
Sunana Bala Tauhid Bala Usman.
Tauhid Bala Usman. A mazaunin Gwarinpa kuma.
Abuja. Gwarinpa kuma.
Alhamdulillah. To gashi wannan shiri kamar yadda muka faɗa tun da farko wajen gabatarwa, Gamo da Katar sunansa, kuma ga dukkan alamu mun yi katarin saduwa da kai a gidanka da ke nan Gwarinpa, kuma za mu so mu ji shin yaya, wane ne Tauhid Bala Usman?
To, bismillahirrahmanirrahim. Sunana Tauhid Bala Usman. Ni Banufe ne, ɗan Pategi.
Pategi.
Pategi, eh. Garin Usman Baba Pategi kenan.
To, kuna da alaƙa da shi ne?
Kawuna ne.
To, Samanja.
Samanja, eh.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
Allah shi gafarta masa.
Amin ya Allah.
Yawa.
Yawa. Ni manomi ne.
Manomi.
Ya, sosai.
To.
Kuma ina aikin gwamnati.
To, amma kafin mu zo nan, in muka ce an ka ɗan faɗa mana tarihinka a taƙaice, inda aka haife ka, da kuma da ka tashi makaranta, shin ka yi makaranta, wani irin makaranta ka yi, na Muhammadiya ko kuma in ce na allo ne ka yi, koko na Islamiyya, koko na boko, ko duka biyun?
Yes. Na'am.
To ya ka yi, sai ka ɗan ba mu su a taƙaice.
Alhamdulillah, ni haifaffen Kano ne.
To, a Kano aka haife ka?
Ni, yes.
To.
Na tashi a rayuwana a Zaria da Ilori.
To, saboda me? Me ya kawo haka?
Ba lokacin babanmu na DO, su DO ne ko EO ne ake yin lokacin a Kano. To da aka zo aka koma gida, muka koma gida duka.
Tun lokacin jamhuriya na farko kenan.
Eh, haka ne.
To. To a ina ne, Zaria ne, Kano ne, koko ina ne kuka fara zama inda aka haife kan?
Kano.
Kano a wace unguwa?
A Nasarawa.
To. Allah sarki. Kuma har yanzu akwai wasu dangi ne a can da kuka bari?
Da yawa.
To.
Wasu ma sun completely sun zama Hausawa.
To, sun rikide.
Sun rikide haka.
Allah sarki.
Yawa.
To, ka yi faɗin Ilori da Zaria, su kuma menene kai?
Ilori in Zaria, da muka tashi a Kano, babanmu ya dawo, aka dawo Zaria. To ya zauna Zaria ɗan wasu lokuta kafin muka koma gida. Muka koma Ilorin State ɗinmu kenan.
To.
To muka koma Ilori, to a Ilori ne na yi secondary ɗina.
Ilori ne na fara higher institution kafin na koma Jos.
To.
Na je na yi karatu a Jos. To da na gama shine na dawo gida, daga gida kuma dawo Kaduna. Na samu aiki, na dawo Kaduna. To da na dawo Kaduna na yi Aiki as a accountant.
Wani aiki kenan? To, a wace ma'aikata?
ABU Teaching Hospital.
To.
So a wurin na yi wajen tsawon shekaru 7 kafin na dawo Abuja.
To.
To muka na dawo Abuja year 2000, no, 1999. Na samu aiki a Abuja a Family Economic Advancement Program. Program din Maryam Abacha.
Maryam Abacha.
To daga wannan na koma NAPEP, National Poverty Eradication Program. Wasu lokacin da aka canza muka koma NAPEP. To daga NAPEP din ne shine na fara issue din noma na.
To.
Because na yi discovery cewa na zauna a haka a Abuja ba na yin wani abu bayan aikin gwamnati da nake, kuma gwamnati ba su haramta ba sa noma a cikin Zai iya yin noma.
A cikin ma'aikacin gwamnati yana iya yin noma.
To aka na shiga noma. To farkon abun da na yi, kaji.
To.
Na yi kaji 1,000. Na yi kaji 1,000 a lokacin. That was year 2000. To year 2000 ɗin, a lokacin da sai da kaji 300, 250. To na yi 1,000 nan kuma na saida, sai na buɗe gona na, ainihin gonan da Eh, sai na buɗe da ainihin gona na, the first gona na da nake yi.
Ka ji daɗin abin kenan.
Sai na buɗe A nan Gaura ka hanyar Kaduna Road.
A ina kenan kau? Eh, na fahimta.
Sai na buɗe wannan. Daga wannan lokacin kuma har yau, wannan kuma ta haifa ta buɗe min hanya. Na samu wasu gonakin gurin da nake awaki, gurin da nake shanu, da kayan lambu.
To yanzu an ce wai masu kallon mu, ka san an ce wai waiwaye adon tafiya.
Haka.
Ina so ka hanga, ka hango a lokacin garin da aka haife ka, ita ce birnin Kano, a Nasarawa.
Kano A Nasarawa, yes.
Me za ka iya tunawa da shi yanzu a rayuwa? Za ka iya tuna wasu abubuwa kafin mu je ga mutane? Me za ka iya tunawa? Akwai wasu gine-gine za ka iya tunawa wanda ba za ka taɓa mantawa da su ba?
Eh, gine-ginen da zan tuna irin lokacin gine-ginen irin kayan gine-ginen na laka shine na tuna. Kuma a lokacin akwai wata tsohuwa, ban san da take ba. Lokacin kullum za ta kira ni ɗan iya, ɗan iya take kira na.
To.
Mutum mai Maiduguri ce.
Allah sarki.
To.
Babbar bata ce ko?
Babbar ya ce.
To.
Kullum za ta, ina gida, za ta zo ta ɗauke ni a gurin mamanmu ta wuce da mu gurinta.
To.
To ana kira na ɗan iya, sunanta Binta.
Allahu akbar.
Eh, Ko tana raye ko ba ta raye yanzu, Allahu a'lam.
Allah sarki. To ba ta da iyali?
Wallahi da Eh, lokacin ba ta da iyali.
A wancan lokacin? To.
Eh.
To Allah sarki. To a can ka soma makarantar Islamiyya ko makarantar allo ko kuma boko, a ina ne ka soma wayannan?
A Zaria.
A Zaria.
Eh.
A Kano baka soma shekara nawa, kana da shekara nawa ka bar Kano?
Ina da shekara 2 ko 1 da wani abu ne.
Ah, eh.
Muka bar Kano.
To amma za ka iya tuna wani yaran da kuka yi wasan ƙasa a Kanon yanzu? Sa'o'inka? 'Yan shekara 2?
A'a.
Za ka
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba, ba zan iya.
To da kuka dawo Zaria, kun wani makaranta ne kuka yi a Zaria?
Na'am. A Tudun Wada.
To, na Islamiyya ne ko na boko?
Na boko, lokacin ana aji gutsire.
Eh, aji gutsire.
Eh.
To.
To a wannan gurin muka fara.
To, da shekara nawa kenan ake yin ajin gutsire?
A lokacin in muka je za a samu sa hannu bisa kanmu haka.
Ko ku taɓa kunnuwanku.
a taɓa kunnuwanmu.
Eh.
To a lokacin haka ake admission ɗinmu. To amma wannan zan iya tuna wanda muka yi wasa da su da yawa. Waɗansu ma mun haɗu da su after what, about 2 years back.
Allah sarki.
Mun haɗu kuma mun gane juna, kowa kuma aka gaisa da juna kamar.
Allah sarki. A makarantar firamare ne kawai aka yi a nan Zariyan koko?
Eh, primary kawai aka yi.
To a cikin abokan naka wanda kuka yi a karatu nan, za ka iya tuna sunayen wasu kaɗan ba mu kaɗan daga
Na'am. Eh, akwai Hassan, akwai Ɗanjuma, akwai Usman, akwai Lamin, akwai wata Lamin amma yanzu ita tana Bidda.
To.
Ita ta yi aure a Bidda.
Allah sarki.
Akwai wata bebi 'yar Adamawa.
Allah sarki.
Su wannan na har yau har
Kana tuna. To akwai wani halaka da ke tsakanin kuna koko kun riga kun ba ku wata alaka na kaman ko ta waya ta gaisuwa ko Ko Kuna yi.
muna yi. muna yi. Kullum ma.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To daga nan kuma sai aka matsa aka yi muku mahaifinku transfer, wato canjin wurin aiki, ko kuma kun koma Ilorin ne?
Mun koma Ilori.
Ya bar aiki ne?
An ba shi wani aiki a Ilori.
To.
To da muka koma Ilori, muka fara a Ofa.
Ofa.
Shi mai aikin wannan aikin EO UDO. To daga Ofa muka dawo Omwana.
Umara. To.
So daga Omwana ne aka dawo da shi Ilori. Aka ba su permanent secretary.
To.
A lokacin.
A gwamnatin jiha?
A gwamnatin jiha.
To. Jihar Kwara kenan a lokacin?
Jihar Kwara.
To. To. Amma yanzu ya yi ritaya ai.
Ya ritaya, kuma Allah ya yi
ikonsa. Lokaci to Allah ya ji kansu.
Amin ya Allah.
To bari mu dawo kuma mu sake koma mu dora. Yaya batun jami'a, kayi manya karatun da kai a manyan makarantu haka?
Na yi karatu a manyan makarantu, secondary na yi a JSS Ilorin.
To.
Na zo na bar wannan gurin na koma.
Ka kammala ne ko ka bari ne? To.
Na kammala, amma sai wa ko wasu takardun da bai yi ba.
To.
Sai aka ce zan sake. Sai na koma, akwai wani makaranta na kiran makarantar Bubu Community Secondary School.
To, a duk a Ilorin?
A'a, ba Ilori ba. A ja kusa kusa ja'amu ne.
To.
Yawwa. Kusa da Patigi ne.
To.
To na je na yi, na kare, na gama. Da na gama sai na samu admission a Kwara State Polytechnic.
Haka.
As in the department na banking and finance. To na yi diploma a pre-ND a wurin, da wurin kuma sai na samu wani admission, yayana wanda nake bi. Shi an bar shi a Zaria, yana Zaria.
Oh, to yana can karatu.
Yana aiki.
Ya yana aiki. To.
So shi because mun dawo Ilori tare da aka samu aiki ya koma Zaria. To sai ya nemi mun admission a Jos. A Plateau State School of Accountancy. To a wurin ma sai na ci gaba da banking and finance.
To.
To da na gama na dawo sai na yi karatu a Benue State.
Benue?
Yes.
University?
Polytechnic ne.
Okay, to.
Da na gama wannan gurin sai na yi Bauchi.
Bauchi wace makaranta?
ATBU.
ATBU. To.
A gurin na yi postgraduate. Na zo kuma na yi ANAN. Accountant, professional accountant. Na yi wannan 2008, sai kuma na koma na yi Institute of Fraud Examiner Professional Course. Na zo na yi Chartered Institute of Economics. Sai kuma Chartered Institute of Accountants and Auditors.
To.
To a wannan gurin kuma sai na zo na koma na yi procurement.
Yes. To.
To na yi procurement, a na wannan procurement ɗin na yi shi a South Africa.
To.
Na dawo. To tun wannan lokacin kuma na ga karatun ta yi haka.
Sai ka fara aiki.
Na fara aiki. Na fara aiki.
Ka ci gaba da aiki za a ce.
Na ci gaba da aiki.
To a ina kenan ka ci gaba da aikin?
A Agricultural Research Council.
To.
Because da na samu aiki a FIP, na dawo NAPEP, daga NAPEP na koma Agricultural Research Council.
To.
To Agricultural Research Council shi ne ya bani ƙarfin ma abubuwan noma na.
Ya baka.
Because a lokacin akwai professors na agronomy, akwai na su animal scientists. To a lokacin because of my research da nake yi kullum, aka ba abun da za a tambaye ko ganye ne na gani, zan gaya maka meye ganye zai, meye wannan zai, meye wannan zai. To sai su zo, in akwai wani abu da aka tambaye su, za su ce ku je ku nemi Bala.
Duk da yake kai accountant ne kuma kana sashen kuɗi ne, ba sashen ‘ya'yan itatuwa ba.
Duk da yake accountant Babu.
Amma kuma dai saboda zamanka da su, wai aka ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
haka, Haka. Yawa. So kuma a lokacin executive secretary sun mu Professor Baba Yusuf Abubakar.
To.
Mutumin Gombe ne. To shi ina ta encourage na because most of the thing da abubuwan da nake yi.
Suka ce sunan shi Baba Abubakar, professor ne.
Yusuf Eh, professor ne.
Har yanzu yana cikin jami'a, yana aiki?
Ya bar aiki.
Ya bar aiki.
Shi ne yayi kaji, akwai kajin da muke kira Shika Brown.
To, Shika Brown.
Eh, shi ne ya developing wancan shekarun, yes.
wancan shekarun da Shekarun da ɗan dama da yawa.
Shi ne yi developing ɗinsu. In fact, tun da nake aiki, mutane biyu in aka ce kaman ƙasan ta same su, ta riƙe su, wallahi akan na ɗaya akan noma, na biyu akan talauci. Wallahi ƙasan Najeriya ba za su samu ba in dai an riƙe su, aka bar su yi aikin su yadda ya kamata. Wannan mutanen biyu shi akwai Dr. Abdullahi Aliyu Damau, mutumin Zaria ne. Akwai Professor BY Abubakar, shi ne mutumin Gombe, shi ne yi developing wannan kajin da muke.
Gombe,
To shi ya yi encouraging ɗina, shi prof ya yi encouraging ɗina na saya incubator na hatching kaji about 1000, I mean about 100,000 capacity a lokacin. Shi kuma Dr. Abdullahi Aliyu a Nigeria har yau ba wanda ya yi employing yara, youth, amma shi ya yi employing over 5,000 youth.
To, ƙarƙashin PIP ɗin nan.
A kan farcin NAPEP.
Oh, NAPEP.
Bai kawai. To, most of the yawancin youth din, wasu yanzu suna directors, wasu suna har zuwa ƙasa dai, wasu suna permanent secretary, wasu ma sun zama sun yi head of service ma sun fita.
Eh, Allah sarki.
To wayannan mutane biyu, in kaman ƙasan nan za a samu irin su, akwai irin su ma, akwai, amma ba za su irin ilimin da
suke da shi da jajircewa da sadaukarwa.
Yes, da sadaukarwa. Ku za su iya ba mutum ko duk ilimin za su san buɗe, ba kamar yanzu da mutum na da ilimi yana so yana
yana ɓoyewa ba.
To wayannan mutanen, in Najeriya dai ta ce da Najeriya ta ce alhamdulillah, ta mu irin wayannan mutane sun zo sun fita, sun wuce.
Kuma sun raya wasu.
Sun raya wasu, a kuma har yanzu ana neman su, ba nan kasan ba, waje.
To kaga da kai wannan maganan shine sai ya tuna mani gwamnati mai ci yanzu ta buɗe wasu shirye-shirye na kawar da talauci ko na rage talauci ko na raɗaɗin nan da cire tallafin mai, subsidy kenan, ya kawo. To kana jin idan aka ce kai waiwaye a lokacin da kake PIP da PEP, ya za ka kwatanta yadda wancan gwamnati a wancan lokaci da wa'yancan ma'aikata da waɗanda suke manya da ƙanana da a lokacin suke gudanar da aikinsu da kuma abubuwan da kake karantawa kake gani yanzu yana tafiya, ya za ka kwatanta guda biyun?
Kai, ba kwatance.
Kamar me?
Saboda abun da yasa nace ba kwatance, abun da aka yi a lokacin, gwamnatin yanzu da muke da su yanzu, inda za su ba mutane sarari su yi aikin su, za a yi, amma ba sararin ne.
Ban gane ba. Ma'ana kana ganin ba za su ba da daman ba ne?
Ba za ba da daman ba, saboda a lokacin an ba su dama su yi aiki.
Ba a yi musu katsalandan ba.
A ba yi musu katsalandan.
Ba batun siyasa.
Babu. Ba maganin aiki ne kawai ake yi.
Aikin kawai ake so, sakamakon ake so a gani a zahiri.
Shine.
To amma duk da haka 'yan siyasan ma akwai 'yan siyasan ma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai wasu wanda suke da ƙoƙarin gudanar da abubuwa irin makamancin wancan da kuma ƙoƙarin tsare gaskiya da amana da kuma aiki tukuru fi sabilillahi. Baka jin inda za a tambaye ka shawara, wani abu ya kamata su yi domin su ɗauki darasi kamar yadda kake da ƙwarewa da sanin abin da ya faru a baya? An ce ka ba su shawara misali.
Ni shawarar zan ba su noma.
Eh, amma ta yaya?
Da tallafi, sai sun ba mutane tallafi. Ko a lokacin ai tallafi aka ba mutane, kuma there was no failure.
Tallafi na kayan aikin koko na kuɗi?
An ba da kuɗi, an bi su. Kuma me aka yi lokacin da muke FIP? Abin da ya sa shi Obasanjo ya ba Dr. Abdullahi permanent secretary lokacin da ya from FIP to permanent secretary, saboda ya ga abubuwan da ake yi, ya ga abubuwan da aka yi. Muna FIP, yadda aka yi setting program din, ko ka karɓi bashin gwamnati, za ka biya ko ta yaya, saboda an haɗa ka da banki, kuma banki ba za ta karɓi kuɗinta ba sai gwamnati ta karɓi mai da kuɗinta. To kaga ba banki da zai yarda a cuce ta.
da zai yarda Eh, to kaga ai shine dama na cewa shawara ne zaka ba na yanzu domin su ɗauki darasi, su yi koyi da shi, su kwatanta su ga ko kila a fidda a'i ga rogo wajen Samun nasarar irin waɗannan ayyuka na rage talauci a tsakanin al'umma?
Yawwa, na yi wayannan maganan ba su ɗaya ba su biyu ba. Amma me ba za a ɗauka ba ne saboda ana gani ai, wannan ba wani abun da za suna zai ya shafe su ba. Mu abun da ana da zuciyar yi. Ni fa a duk wannan siyasan da ake yi, ana zagayowa, ana zagayowa. Gwamnati a haka guda ɗaya, gwamna guda ɗaya kat. Zan ce guda biyu. Ko da na farko na yi fushi da shi, amma later na zo na ga abubuwan da yake yi.
Ka saki. Ko za mu iya sanin wadda gwamnoni ne kake so ka?
Na ɗaya, farko, gwamnan Maiduguri.
To. Borno.
Borno State Governor.
Professor Zulum.
Ye shi. Na biyu, El Rufai. Mutane na magana El Rufai kaza, El Rufai kaza. In ka shiga Kaduna ka san El Rufai yayi aiki.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuɗi suka sa gaba. Ko yes, duk inda mutum yake aiki aka ce wurin da yake cin abinci. To amma aiki ma ya fi.
A ga aikin.
A ga aiki. To sai kuma gwamnan na Kebbi ne, wani gwamnan na Kebbi ne wanda yake yin shinkafa a lokacin, shi ma ya yi ƙoƙari. To in aka bibbiya waɗannan mutanen, aka tambaye su, ai su ma sun gani. Dan akwai Adamu Mu'azu a lokacin shi.
Na Bauchi.
Na Bauchi. A lokacin shi. Na bi hanyar Bauchi zuwa har Yobe. Aikin da ya yi ta wannan gurin shi kadai, ba wai ya haɗa da wancan gwamnati ya haɗa da wancan, ai wannan abu alhamdulillah. To akwai mutanen da suke so su yi aiki, amma in aka ɗaure mutum, an baka kuɗi ka yi aiki, an biyo ka da gudu, to ya za ka yi aiki? To tsoron da mutane suke ji ma wani lokacin suna so su yi aiki, sai ga cewa aikin ba zai yiwu ba. To kai kana ka so ka yi aiki, ka ce musu abin da zai yi maka aiki a misali 10,000. Ka zo wurin da za ka kawo budget ɗinka, aka ce 10,000 fa ba za a baka ba, aka baka 1,000. Fi sabilillahi, ta ina za ka yi aiki?
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
To abin da kuma ba gane ba shi ne yake kawo sace-sace a gwamnati. To ba yanda za a yi aiki.
Sai da kuɗi.
Sai da kuɗi.
Kuma kuɗin ba a ba da shi yadda ya
kamata. Ba a ba da shi yadda ya kamata ba. Wanda da aka ba da, to ba sai su kasa a kasa kowa ya wuce ba.
Haka.
To this is the problem. Amma inda gwamnati za ta yi kamar gwamnati yanzu, yanda aka kai aka cire subsidy da kai magana ɗazu, aka cire subsidy din, yes, subsidy da aka cire is for good na ƙasan. Amma kafin a cire subsidy ɗin nan, ya kamata a sa abubuwa a ƙasa inda mutane ba za su yi wahala ba.
Haka ne.
Gida ɗaya ɗaya ne za ka shiga yau, ɗaya ɗaya za ka shiga yau da ba za ka ji kukan mutane ba.
To da yake ka bayyana wasu gwamnatoci na jihohi da suka taka rawar gani, ka ba da misali da wasu. A yanzu na ga kaman gwamnan jihar Niger na yanzu mai ci yanzu ya bullo da wasu shirye-shirye na bunƙasa ayyukan noma har da sarrafa wannan abin da ake ce ma ake samu daga kaɗe, man kaɗe. Domin akwai bishiyoyin kaɗan da yawa Daga nan ma har zuwa jihar ku na Kwara za ka ga gasu nan birjik.
a garin. Haka.
To baka jin wani irin inda za a ce ka ba su shawara domin samun nasarar waɗannan aikace-aikace da ya sanya a gaba, me za ka ce? Ba ma shi kaɗai ba, da sauran gwamnoni da suka sa harkar noma a gaba.
To kamar na Niger yanzu, ka san shi sabon shigowa ne. Amma ya shigo bai daɗe ba, na shiga hanyar Niger. Hanyoyi da ya cikin garin Niger, kana shiga gurin Bosso ɗin na a lokacin da na shiga, that was wajen wata ɗaya ko biyu baya da na shiga, na ga duk hanyar potholes nan ya fara gyare-gyare, ya fara aiki. Kuma shi yanda nake ganin shi, na san yana da zuciyar yin aiki. Yana da zuciyar yin aiki. Kuma issue ɗin man kaɗin da ya kawo, inda an aka riƙe wannan man kaɗin a Niger, akwai shinkafa a Niger, waɗannan abubuwa guda biyun nan ya isa. In fact, in za a riƙe shi yadda ya kamata, ya isa ya ciyar da ƙasan.
To, man kaɗe.
Man kaɗe da shinkafa.
Da shinkafa.
Yes.
In ka duba da ba ja'an da bai da wani abu da za a yi ko na noma ko wani abu dai da za a samu.
To wannan ma ya tuna mani da abin da shi shugaban ƙasa mai ci yanzu, shugaba Ahmed Bola Tinubu, yake ƙoƙarin asasawa, duk da yake dai matsalar tsaro na taka mishi birki. Kwanan nan mataimakin shi ya ƙaddamar da wani tallafi na dala miliyan 200 wanda zai a tallafa masu ƙananan masana'antu da matsakaita waɗanda suka ruguje a ƙoƙarin farfaɗo da su, waɗanda kuma a bullo da wasu sabbi. Har aka ce za a yi kaman colony ne, kaman wasu cibiyoyi a shiyoyi shida. Za a kowane zone, wato kowane shiya, za a keɓe aƙalla waɗannan cibiyoyi da ake kiransu colony, kaman guda biyu ka 12 kenan a cikin shiyoyi shida. Ma'ana za a tara masu ƙananan masana'antu na sarrafa kayan amfanin gona da ake yi a wannan shiya. Ba ganin wannan wani hoɓɓasa ne? Kuma da za a tambaye ka ta yaya za a yi a samu nasarar shirin, kuma ta yaya za a yi talaka ya rungumi shirin da hannu biyu, kuma ta yaya za a yi su kansu gwamnoni da abin ya shafa su wayar da kan talakawansu ta yadda za su amfani da wannan shiri, me za ka ce?
Na'am. Wannan abin da suka ce za su yi abu mai yiwuwa ne in za a yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗansu association.
Ƙungiyoyi kenan.
Ƙungiyoyi kenan. Za a ce wannan ce shi ai shi ƙungiyan masara ne, Ƙungiyan wani ne.
wannan mai shinkafa ne.
Ba su ba nun manoma ba ne.
To, ha.
Yawancin su.
To, yawwa.
Za ka gan su a office ne. Ai na yi maganar nan su da yawa. To ainihin wanda ya kamata a yi amfani da su su yi a samu aikin nan, ba su zuwa, saboda wayannan ba su da baki, wayannan kuma suna da baki, kuma suna da mutanen su a gwamnati wanda za su masu abin nan. To duk abin da gwamnati ma za ta ba da, in dai ba sami mutum kaman wayannan mutane biyun da fara magana a farko ba, kaman Dr.
Eh, wayannan
Abdullahi Aliyu Damo
da kuma Professor wa?
da shi professor ba. Baba Yusuf Abubakar.
To, Baba Yusuf Abubakar.
Eh.
Shine na Gombe, kace dan Gombe.
na Eh, dan Gombe din da yake professor agric. Shi kuma wannan akan talauci. In ba same su an neme su, an tambaye su ya za mu tafi biyan nan, ya za mu bi hanyar nan, ya za mu bi hanyar nan ba, duk abin da za su yi akan banza ne. Saboda duk wanda za a kira a yanzu dai a nan kasan da ni da na sani.
Eh, to na ji ka ce sun goya wasu, sun horar da wasu, sun taimaka wajen tabar. Wani gaji waɗanda suka horar ɗin ba za su iya kamanta ba ne, kamar misali kila kana cikin su waɗanda ka samu horuwa a ƙarƙashin su.
Ina ciki. Ina ciki.
To in aka zaɓo irin ku, kila su za su ga cewa sun riga sun ba da gudunmuwarsu, ya kamata ku ne ya kamata ku ci gaba ku ɗora akan abin da suka ɗora.
Muna nan da yawa. Amma me yasa nace za a sami, in aka same su, su an san aka ce abun da ya in yaro ya hau ya hau dutsen Zuma Rock.
Eh, ya hango. Eh, ba zai hango ba.
Su in suka zauna a ƙasa ba, duk abun da za su hango mu ba za mu hango ba.
Haka ne.
To in aka same su, za su ce wani zai iya, wani zai iya, wani zai iya, sun san wanda za su iya.
Haka.
To banda wannan, mu kuma da muke aka ba mu horo mu yi abun nan ɗin, mu da aka ba mu horo mu yi, muka san wayannan abubuwan, in muka yi, za mu yi kuma za mu cima abin da gwamnati take so.
Haka.
Ba kuɗi muke nema ba, yanda za a gyara ƙasa ne. Muna da yara, muna so wataran in muka wuce aka ce a yaran suka shiga wurin, aka ce ba ai wannan babanmu na hannu a nan, to ya fi mana da a ce mu kwashi kuɗin gwamnati a yi abin nan.
Haka ne.
Eh, da gaske ba wanda baya son kuɗi.
Amma
Amma ƙasan tukun.
Eh, haka. A yi aikin tukuna, a gani a ƙas.
A yi aikin Yawwa. To wannan magana da muka yi na zones ɗin nan da aka yi, zai yiwu akwai mutane, amma sai an same su, amma ba wa'annan mutanen ma ba za a ba su dama su yi numfashi ba ne.
dama To amma aka ci sa'a aka ba su kuma fa?
To ina ga maka, bi iznillah, in aka ba su aka ba su, na ba wannan kasan, kafin shi gwamnati, wannan gwamnati ta yi rabin abin nan ɗinta, sai kasan ta canza.
To.
To jama'a masu kallon mu, a nan za mu dakata da wannan shiri, amma za ku biyo mu bashi domin mako mai zuwa ma za ku ji mu da wannan bako Tauhid Bala Usman, wanda zai dawo domin ya ci gaba da yi mana bayani akan wasu fannoni na rayuwarsa da kuma rayuwar da ya gani musamman ma a baya da wanda yake gani yanzu. Kun ji ya faɗi cewa yanzu noma ne ita ce babbar sana'ar da ya sanya a gaba, da kiwo, da har ma da renon 'ya'yan itatuwa domin bunƙasa ƙasa da abinci. Don haka a madadin shi baƙon namu Tauhid Bala Usman da muke hira da shi a wannan shiri, ko kuma muka yi gaman katar, muka yi katarin gamuwa da shi a wannan shiri na Gamo da Katar da wannan gidan talabijin na PMB TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.